طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baya ka jama'a masu kallon mu da bibiyan mu a wannan gidan TV mai albarka na Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda wannan gidan TV mai albarka yake kawo muku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. A yau a cikin shirin namu za mu ɗaura ne da bayani akan abin da muka ɗauko a baya na tarihin waɗannan sahabbai masu daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato waɗannan mutane 10 da aka yi mu bishara da gidan aljanna tun suna duniya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu yi bayani ne akan tarihin mutum na ƙarshe daga cikin waɗannan sahabbai guda 10, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Wannan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, cikakken sunan shi shine Sa'ad ibn Malik, domin mahaifin shi Abu Waqqas sunan shi kenan Malik ibn Wuhaib ko kuma Uhaib ibn Abdulmanaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay. Wannan shine nasabar wannan sahabi mai daraja Sa'ad ibn Abi Waqqas. Shi ma Baƙuraishi ne, ya fito daga ƙabilar Banu Zuhra, kuma yana haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nasabar shi a kakan shi na biyar, wanda shine Kilab ibn Murra. Kuma baya ga haka, wannan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Amina bintu Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra. Shi kuma Abu Ubaida, shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad bin Malik bin Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra. Don haka mahaifin Amina bintu Wahab da kakan Sa'ad ibn Abi Waqqas Wahab ‘yan uwa ne, wa da ƙani ne, dukkansu ‘ya'ya ne ga ainihin Abd Manaf ibn Zuhra. Saboda haka Sa'ad ibn Abi Waqqas kawu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana mishi wasa, yana tsokarar shi, yana yakan ce hadha khali falyurini imru'un khalu, yake cewa wannan shine kawuna, wanda ya so shi ma ya nuna min nashi kawun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan mashi ba'a kenan, yana zolayen shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ana mashi alkunya da Abu Ishaq, da babban ɗan shi kenan Ishaq, kuma ana mashi laƙabi da Farisul Islam, domin ya kasance gwarzo ne, sadauki, jarumi, ƙwararren maharbi. A Sa'ad ibn Abi Waqqas, waɗanda suka rayu da shi sun siffanta mana yanayin halittar shi, kamar yadda ɗiyar shi Aisha bintu Sa'ad ta siffanta shi, take cewa ya kasance mutum ne da ba shi da tsayi sosai, kuma yana da kauri, yana da kaurin gabbai, yana da siffar ƙarfi a tattare da shi, ma'ana mutum ne mai siffar mazaje majiya ƙarfi, yana da yawan gashi a jikin shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da shiga addinin musulunci tun a farkon al'amari, domin yana daga cikin na farko-farko da suka musulunta tun farkon fara da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin waɗannan mutane guda biyar da suka musulunta ta hanyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan ya sa ya kasance daga cikin tawaga ta biyu da suka shiga addinin musulunci bayan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tsawon rayuwar shi a garin Makka har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa garin Madina. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya hijira tare da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina a lokacin da Qurayshawan Makka suka tsangwami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka riƙa gana musu azaba sakamakon shiga addinin musulunci da suka yi. Yana da falaloli da darajoji masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin falalolin shi, ko kuma wadda ita ce mafi girma daga cikin falalar wannan sahabi, ita ce bisharar da aka yi masa da gidan aljanna tun yana duniya, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka sha maimaita shi a cikin shirye-shiryen da suka gabata. Domin waɗannan sahabbai da muka ambaci tarihinsu gabaki ɗayansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su ne lokaci ɗaya a cikin hadithi ɗaya, ya bayyana cewa dukkansu suna gidan aljanna. Don haka wannan ita ce mafi falala da mafi girman falala kuma mafi girman daraja da wannan sahabi mai albarka ya samu, domin a rayuwa gaba ɗayanta ta duniya babu wani buri da duk wani musulmi ko wani mumini yake da shi da ya wuce ya dace da shiga gidan aljanna. Duk irin daɗin da mutum zai ji a duniya, duk irin matsayin da mutum zai samu a rayuwar shi ta duniya, idan ya mutu bai shiga aljanna ba, ya yi asara, ya shiga uku, ya lalace. Haka duk irin wahalar da bawa zai sha a rayuwar duniya, duk irin kunci da bawa zai fuskanta a rayuwar duniya, idan Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi ya shiga gidan aljanna, zai manta da duk wata wahala da ya fuskanta a rayuwar duniya. Don haka wannan ita ce mafi girman falala, mafi girman daraja da wannan sahabi ya samu, Sa'ad ibn Abi Waqqas. Baya ga wannan, akwai falalar kasancewan shi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kan shi wata falala ce mai zaman kanta wadda ita kaɗai ta ishe shi abin alfahari, ta ishe shi a abin ambato, domin matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma, kamar yadda muka sha maimaitawa, ba ƙaramin matsayi ba ne. Mutane ne da bayan annabawa da manzanni babu wanda ya kai su falala da daraja a cikin al'umman duniya baki ɗaya. Baya ga wannan, Sa'ad ibn Abi Waqqas daga cikin falalar shi wadda ya tarayya da sauran sahabbai shine halattan shi yaƙin Badar. Yaƙin Badar shine yaƙi na farko da aka fara gwabzawa tsakanin rundunar musulunci da kuma rundunar kafirci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana falala da darajar sahabban da suka halarci wannan yaƙi na Badar, a inda yake cewa: la'alla Allah attala ala qulubi ahli Badar faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Cewa Allah subhanahu wata'ala ya leƙa zukatan bayinsa da suka halarci yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Ma'ana sahabban da suka halarci yaƙin Badar, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu zunubansu baki ɗaya tun suna duniya. Wannan ita ma ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce, domin har a tsakanin mala'iku sun kasance suna kimanta, suna darajata mala'ikun da suka halarci yaƙin Badar akan waɗanda ba su halatta ba. Kamar yadda muka sani, daga cikin abubuwan da yaƙin Badar yake ɓanta da shi akan sauran yaƙe-yaƙe shine Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'iku a wannan yaƙi da suka ba da taimako, suka ba da gudunmuwa ga rundunar musulunci a wannan lokaci. Don haka kamar yadda ya zo a wani hadisi, su kansu mala'iku a tsakaninsu suna lissafa wanda ya halarci yaƙin Badar daga cikinsu a matsayin wanda yake da wata falala da wata ɗaukaka sama da sauran mala'iku. Baya ga haka, daga cikin falalolin wannan sahabi da darajar shi, wadda tana daga cikin falalar da yake ɓanta da ita akan sauran sahabbai, shine ya kasance mutum ne da Allah subhanahu wata'ala yake karɓan addu'arsa. Kuma wannan ya kasance sakamakon Addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa, kamar yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya ce: "Allahumma stajib li Sa'adin idza da'ak." Ya ce: "Ya Allah, ka amsa addu'ar Sa'ad ibn Abi Waqqas duk lokacin da ya roƙe ka." Shi yasa ya shahara da wannan falala da wannan karama, har ake ci mishi mustajabud da'wa. Bari mu buga wani misali ko kuma mu kawo wani misali da yake tabbatar mana wannan falala da wannan daraja da wannan sahabi mai albarka yake da ita. A lokacin da Umar ibn al-Khattab yake khalifa, ya sanya shi a matsayin gwamna a garin Kufa da yake Iraki. A lokacin mutanen Kufa, da yake mutane ne masu wuyar sha'ani, suna yawan kai ƙarin Sa'ad ibn Abi Waqqas zuwa ga Umar ibn al-Khattab, har sai da ta kai sun kai ƙarar shi suna zargin cewa wai bai iya yin sallah ba. A lokacin Sayyidina Umar ibn al-Khattab yasa aka kira shi, yake tambayin shi, yace: "Mutanenka suna yawan kawo ƙaranka, har suna da'awar cewa wai baka iya sallah ba." Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa: "Wallahi na kasance ina musu sallah irin sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi." Domin wannan shine abin da ake zato ga wannan sahabi, mutumin da ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru tun daga farkon musulunci har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, a ce bai iya sallah ba, anya haka zai yiwu? Wannan daga ji magana ce da bata kama da magana ta masu gaskiya ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai karyata wannan zargi da waɗannan mutane na Kufa suke mai. Sayyidina Umar yasa aka yi bincike, aka tambayi mutane, aka riƙa bi masallaci masallaci ana tambayin mutane, unguwa unguwa. Da yawan mutane suka karyata wannan zargi da ake ma Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sai wani mutum ɗaya da ake kiran shi Qatada ibn Usama, ana mai alkunya da Abu Sa'ada, shi kaɗai ya tashi ya ce lallai shi yana shaida cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas baya adalci cikin mutane, sannan kuma baya kyautata sallah. Nan take Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ran shi ya ɓaci, ya roƙi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wataala, ya ce: "Ya Allah, in har wannan bawa naka ya faɗi wannan magana ne a bisa ƙarya, saboda riya, saboda sum'a, ya Allah, ka tsawaita rayuwar shi kuma ka ɗaura mashi talauci kuma ka bijirar da shi ga fitintunu." Allah subhanahu wataala ya amsa wannan addu'a ta Sa'ad ibn Abi Waqqas, kamar yadda ake rawaitowa cewa wannan bawan Allah da ya mishi wannan addu'a sai da ya rayu rayuwa mai tsaho, ya tsufa, ya rakokkaɓe, har fatan idanun shi ta zazzago tana rufe idon shi, furfura ta cika kan shi. Amma duk da haka ya kasance idan ya ga 'yan mata akan titi yana bin su a guje, yana ƙoƙarin kama su. Idan aka tambaye shi ana mamaki, tsoho irin haka ya rakokkaɓe, me yake nema a wurin mata? Sai ya ce: "Shehun maftun asabatu da'watu Sa'ad." Sai ce tsoho ne da aka fitine shi da addu'ar da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya mushi. Wannan yake tabbatar mana wannan karama da wannan falala da wannan sahabi mai daraja yake da ita ta amsa addu'ar shi da Allah subhanahu ta'ala yake yi. Baya ga wannan, daga cikin falalar wannan sahabi mai daraja Sa'ad ibn Abi Waqqas shine mutum na farko da ya fara harbi da kibiya domin kare addinin musulunci. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su cikin wata tawaga zuwa ga wani gari da ake kiran shi Rabigh, wanda a halin yanzu wannan gari yana kusa da garin Jidda, domin a su je su ainihin kalubalanci wata tawaga ta mushrikai a wannan lokaci. A lokacin sun haɗu da wannan tawaga ta mushrikai, har a sa'in sa ya shiga tsakaninsu, suka kai ga harbin juna da kibau. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine mutum na farko da ya fara zara kibiya ya ainihin harbi mushrikai a lokacin. Wannan yasa ya zama shine mutum na farko da ya fara harbi da kibiya domin kare addinin musulunci. Baya ga wannan, daga cikin wata falala da wannan sahabi mai albarka yake da ita, wadda yake banta da ita, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fanshe shi da iyayen shi a lokacin yaƙin Uhud kenan, lokacin da yaƙi ya yi tsanani. Sa'ad ibn Abi Waqqas, kamar yadda muka ambata a baya, ya kasance ƙwararren maharbi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana miƙa mishi kibo da hannun shi, yana cewa: "Irmihim fidaka abi wa ummi", ma'ana ka harbe su, babana da mamata fansa gare ka. Wannan wata falala ce, wata daraja ce da wannan sahabi yake banta da ita. Shi yasa ake cewa babu wani mutum da babu wani sahabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mai iyayensa guda biyu ya sanya su fansa gare shi sai Sa'ad ibn Abi Waqqas.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة.
A baya ga haka, daga cikin falala da za mu ƙara ambata wadda da ita za mu rufe da wannan sahabi mai daraja Sa'ad ibn Abi Waqqas yake da ita, shine yana daga cikin jagororin da suka jagoranci yaƙin Qadisiyya, wanda wannan yaƙi ya faru ne a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda shine sanadiyar karya wannan mashhuriyar daular ta Farisa a wannan lokaci. Saboda haka Sa'ad ibn Abi Waqqas yana da hannu kuma ya taka gudunmawa, ya taka rawa ta a zo a gani, kuma ya ba da gudunmawa gagaruma a wannan yaƙi, domin yana daga cikin kwamandojin da suka jagoranci a rundunar musulmai a wannan yaƙi na Qadisiyya, har Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara ya ɗaura su akan wannan daula ta Farisa ta Majusawa a wannan lokaci. Wannan kaɗan kenan daga cikin falaloli da darajoji na wannan sahabi mai albarka Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda yake kawu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ambata a farkon wannan shiri. Baya ga haka, abin da ya shafi janibin ilimi, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ba da gudunmawa a wannan janibi mai yawa, domin ya rawaito hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma an rawaito hadisai da dama daga gare shi wanda yake rawaitowa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗanda suka yi ruwaya a wurin shi akwai 'ya'yan shi Ibrahim da kuma Amir da Umar da Muhammad da Mus'ab da kuma Aisha. Waɗannan 'ya'ya ne ga Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda dukkansu sun rawaito hadisai daga gare shi. Malaman hadisi sun tattara hadisan da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Adadin waɗannan hadisai ya kai guda 270, kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Baqiyu ibn Makhlad, wanda shine mafi girman littafin da ya tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan aka lura a koda yaushe idan muka zo ambatan hadisan kowane sahabi mukan yi ishara zuwa ga wannan musnadi, duk da a halin yanzu wannan littafi ne da babu shi a doron ƙasa, ya ɓace ba a san inda yake ba. Amma malamai da suka gabata da yawansu suna naƙalto hadisai da yawa daga cikin wannan musnadi, domin su a lokacin su sun riski wannan littafi. Shi yasa al-Imam Zahabi rahimahullah ya kasance duk sanda ya zo tarihin wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yakan ambaci adadin hadisan da wannan sahabi ya rawaito, kuma ya ishara zuwa ga wannan littafi, wato Musnad na Baqiyu ibn Makhlad kenan al-Andalusi. Wannan shine adadin hadisan wannan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas guda 270 kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi, kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi. Haka zalika al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaki wurin rawaito hadisi guda 15 daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Haka kuma al-Imam Bukhari ya keɓanta da riwayar hadisi guda 5, shi kuma al-Imam Muslim ya keɓanta da riwayar hadisi guda 8 daga cikin waɗannan hadisai da aka rawaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Haka wannan sahabi ya ƙarasa rayuwar shi yana matsayin mujahidi jagora, yana mai ba da gudunmuwa da duk abin da ya mallaka na jinin shi da ran shi da dukiyar shi wurin ba da kariya, wurin ɗaukaka wannan addini na musulunci. Idan muka waiwaya baya cikin abin da muka ambata na tarihin waɗannan sahabbai guda 10 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewa gabaki ɗayansu suna daga cikin na farko-farko, suna cikin ɗiban fari na wannan al'umma waɗanda suka shiga ainihin addinin musulunci, kuma suna daga cikin waɗanda suke da matsayi mai girma a wannan tafiya ta da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sun kasance makusanta a gare shi domin gabaki ɗayansu suna da alaƙa da shi ta jini a kai tsaye.
Amma duk da haka waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ruɗu da irin wannan matsayi da suke da shi ba, ba su ruɗu da irin wannan daraja da falala da suka samu ba, ba su ruɗu da wannan basharar da aka musu da gidan aljanna ba. Wannan bai sa sun koma sun miƙe ƙafa ba, sun shantake tunda an riga an musu bishara da gidan aljanna tun suna duniya. Sun ci gaba da gwagwarmaya, sun ci gaba da jajircewa wurin bautar Allah subhanahu wata'ala da ba da gudunmawa da duk abin da za su iya wurin kare addinin musulunci. To haka ya kamata mumini a koda yaushe ya kasance, kada ya zama yana ruɗuwa da ayyukan da ya aikata domin bai san da abin da zai cika ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su da cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mutane da suka kasance suna bayar da abin da suke bayarwa na daga sadaka da kuma irin abin da suke ciyarwa fi sabilillahi, zukatansu suna masu ɗarɗar, suna fargabar abin da za su tara a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ba su da tabbas, ba su da garanti, ba su san abin da za su cika a kan shi ba. A yau a zamanin nan mu za ga da zarar mutum ya ɗan aikata wani abu na ibada wanda bai taka kara ya karya ba, sai ka ga shaiɗan ya ruɗe shi, yana ganin cewa ya kai wani matsayi. To wannan bai kamaci mumini ba. Mumini a koda yaushe kamata ya zama kamar yadda malamai suke cewa bainal khawfi war raja, tsakanin fata na alkhairi na samun rahama Allah subhanahu wata'ala da kuma tsoron haɗuwa da azaba Allah subhanahu wata'ala. Haka ya kamata, domin wannan shine zai zama abin da zai ƙara ƙarfafa mashi gwiwa kuma ya ƙara mashi karsashi da kuzari wurin ƙara dagewa da ainihin bauta Allah subhanahu wata'ala. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine mutum na ƙarshe cikin waɗannan sahabbai guda 10 da muka ambaci tarihinsu, waɗanda aka bishara da gidan aljanna tun suna duniya. Ya rasu a shekara ta 55 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina ya rasu, kuma an binne shi a makabartar Baqi'a, wadda ita ce makabartar mutanen Madina. Ya bar wasiya cewa yana buƙatar zai so idan mutuwa ta riske shi, matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kasance su ma cikin waɗanda za su mishi sallah. Haka ya kasance Marwan ibn al-Hakam a lokacin shine ya sallace shi, kuma ummahatul mu'minin waɗanda suke da rai a lokacin su ma sun sallaci gawar wannan sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Haka daga cikin wasiyoyin da ya bari shine ya bar wasiya cewa a birne shi kamar yadda aka birne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in aka tashi haka kabarin shi, haƙa mai kabari irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a mishi lahadu kenan. Domin kamar yadda muka sani nau'i biyu ake da shi na haƙa kabari a musulunci, akwai ashaqqu akwai kuma allahdu. Allahdu shine irin wanda ake haƙa ramin ƙasa sannan kuma sai a ƙara tona wani rami ta gefe, shi ake kira lahadu. Ba irin wanda ake a wurarenmu ba a gida kenan, shine shakku wanda za a haƙa rami sai a sake haƙa wani ƙarami a ƙasa a cikin shi. Ya yi wannan wasiya cewa yana so a ainihin tona mishi kabarin shi irin yadda aka tona ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake ƙara nuna mana irin riƙo da sunna da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi ha'a mutuwar shi, har a irin kabarin da za a binne shi ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka kasance, ba sa barin wani abu ko mun kankantar shi face sun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin shi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara daraja ga waɗannan sahabbai masu albarka, ya ƙara rahama a gare su, ya ƙara yadda a gare su, ya ƙara ɗaukaka su sakamakon wannan ƙoƙari da suka yi da irin wannan gagarumin gudunmawa da suka bayar wurin ɗaukaka wannan addinin musulunci har Allah subhanahu wata'ala ya sa ya iso zuwa gare mu. Don haka waɗannan sahabbai masu daraja suna da kamasho a duk wani aiki na ibada da duk wani musulmi zai yi har zuwa ranar tashin alkiyama, domin ta sanadiyyarsu ne bayan rahama Allah subhanahu wata'ala wannan addini ya isa zuwa ga sauran al'ummun duniya baki ɗaya. Tabbas mun san cewa ba za mu iya aikata ayyukan da suka aikata ba, domin su mutane ne da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya zaɓe su, amma muna fata sakamakon son su da ƙaunarsu da muke yi, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da su a gidan aljanna ranar gobe kiyama. A nan zan dakata saboda ƙurewar lokaci, sai Allah ya sake sada mu A cikin shiri na gaba, a inda za mu ɗaura da bayani akan 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da su za mu cike ainihin wannan shiri namu na wannan karo na musabakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka faɗi, wanda muka yi kuskure a cikin shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya sada mu da alkhairin da yake cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, ya rubuta mu daga cikin bayan shi waɗanda za a 'yanta su daga wutar jahannama a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka sani, wannan wata ne mai falala, mai daraja, da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukar da alkhairai masu tarin yawa. A nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Tambayar mu ta yau ita ce, akwai wani abu da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya aikata shi a tarihin shi wanda shine mutum na farko da ya fara aikata wannan abun a tarihin musulunci. Menene wannan abun? Tambayar mu ta yau ita ce, akwai wani abu da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya aikata shi a tarihin shi wanda shine mutum na farko da ya fara aikata wannan abun a tarihin musulunci. Menene wannan abun? Tambayar mu ta yau ita ce, akwai wani abu da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya aikata shi a tarihin shi wanda shine mutum na farko da ya fara aikata wannan abun a tarihin musulunci. Menene wannan abun?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.